Da Allah ya ga suna ta kusumar, suna ta cece ku can, aljanna ta faɗa, wuta ta faɗa, aljanna ta faɗa. Allah maɗaukin sarki sai ya ce wa aljanna, anti rahmati. Allah ce ke jin ƙaina ne. Duk wanda ka gan shi a aljanna, jin ƙan Allah ne ya kai shi. Allah ka ji kanmu ka ba mu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Wani sahabi ya ce har an taya har kai ya mu aikin Allah? Annabi ya ce hanni, sai idan Ubangiji na ya lulluɓe ni da rahamarsa. Amma aikin ka ya baka aljanna, tsadar aljannan da abin da Allah ya sa a cikin aljannan ya fi ƙarfin aikinka. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah ya ce a'adattu li ibadiyas salihun, na tanadan wa bayina na ƙwarai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa jin shi ba, wala khadar ala qalbi bashar, zuciyar ɗan adam bata iya taɓa tunano shi ba. Misali Usaimin yake cewa idan ɗan adam yana so ya kintato abubuwan aljanna, ya ce yana ɓata kan shi lokaci ne. Allah ya ce ido bai taɓa gani ba, kuma a ɗabi'a ɗan adam baya taɓa kwatanta abu sai ya taɓa ganin irinsa. To baka taɓa ganin abin kayan gidan aljanna ba, baka taɓa ji ba, memorin zuciyarka ba zai iya tunano yaya gadonka na aljanna yake ba, yaya ɗakinka na aljanna yake ba, yaya mata hul ainihin suke, zuciyarka ba za ta iya tunanowa ba. Ana gaya maka talakan aljanna gidan shi ya kai girman duniya bakwai, duniyan nan gaba ɗaya ya kai bakwai ɗinsa. Ka ƙaddara kai da ba talakan ba yaya arzikinka yake. In ka ce za ka tuno ya girman gidan aljanna yake na wadda ya fi kowa ma ƙanƙantan gida aljanna, ai zuwa ta buga. Shi yasa sai an ji kawai za a gani. Shi yasa Allah ya ce wannan aljannar rahama ta ce. Dr. Mustapha Murad yake cewa duk abin da ɗan adam yake sha'awa a gidan aljanna na gini, Allah zai gina masa. Idan kana sha'awan bene, za ka samu benaye, usur. Idan flat kake sha'awa, za a ma flat. Idan kai kana son na da dining table a cikin flat ɗin, duk za a maka. Duk abin da kake so Allah zai maka. La sarki bawan Allah.